To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu, ɓangare da ke cikin shirin namu na karin kumallo. Inda yau muke tare da Hassan Iyatawa, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum. Wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan safiya ta Juma'a. To Yahaya, barka da kasance da mu da wannan safiya.
Barka da warhaka.
Ya kusan yau manyan labaran ya shafi maganar da Majalisar Dattawa ta yi ne cewa lallai ta fara bincike akan yadda ake sarrafa kuɗaɗe da ake warewa jami'an sojojin Najeriya tun daga shekara ta 2019, 2020 har zuwa 2021. Sannan kuma sai inda majalisar wakilai kuma take cewa ta fara yin tuhuma ne na cibiyar nazari akan ɓangaren sha'anin kiwon lafiya kan yadda take zarginta da yin ba daidai ba wajen ɗaukar ma'aikata, inda aka nuna fifiko ga wani ɓangare, wasu jihohi kusan guda 10 ba su da wakilci a cikin ma'aikata da ke wannan cibiya. Sai kuma labari na gaba, inda aka buƙaci shugabannin ƙasashen duniya da su yi biyayya da alƙawarin nan da aka cimma tun a shekarar 2009, wato na samar da wasu biliyoyin kuɗaɗe domin tallafawa ƙasashe masu tasowa akan abin da ya shafi sauyin yanayi. To bari mu fara da maganar majalisar dattawa kan binciken da ta ce tana kan yi akan yanayin yadda jami'an sojan Najeriya suke tafiyar da kuɗaɗen kasafi da ake ware musu. Wani ki wannan magana ta fito daga bakin shi shugaban kwamitin wato kula da sha'anin aikin soji, ko kuma ce kwamitin soja na majalisar dattawa, Sanata Ali Ndume. Ya kallaci wannan kalamai da ya fito da kuma batun wannan bincike da za a yi?
To Malam Aminu, idan kana bibiyar abin da ya shafi sojoji da irin ayyukan da suke yi a ƙasar nan, kusan tun daga lokacin da ƙungiyar Boko Haram ta ɓullo kai kawo yanzu, wato ake zargin cewa su manya-manyan hafsoshin sojojin, duk wani mai aikin ɗamara za a ga irin buƙatun da suke yi ya wuce na a ce albashin shi ke biyan su. Tun lokacin shugaba Jonathan, wanda a daidai lokacin da ya fara yaƙi da ƙungiyar Boko Haram ya bayyana cewa maƙudan miliyoyin nairori ne yake kashewa a kowace rana ta duniya, wanda ake damƙa su ga wannan runduna ta sojoji, amma kuɗin nan suna yin ɓatan dabo. To hakikanin gaskiya, in kana bibiyar abin da ke faruwa, za ka ga cewa adadin kuɗin da ake zuba ɓangaren sun ma wuce hankali. Shi yasa ma duk 'yan ƙasa yanzu da sun ji an ce kuɗin tsaro za su zuba, to kuɗi ne waɗanda za a ce za a yi awon gaba da su. Na yi hira da wani jami'i wanda yake wato kamar yana daga ɗaya daga cikin jakada na Majalisar Ɗinkin Duniya ɓangaren kwamiti na tsaron duniya. Ya bayyana cewa ƙasashen kamar irin namu na nan Afirka, ana cewa abin da ya shafi kuɗin tsaro kamar ba a bincika, ba a auditing, ba lissafi, ana ƙididdiga nawa aka fitar, kuma da aka fitar me aka yi da su. Ce to gaskiya ba gaskiya ba ne. Ya ce a Amurka ko kwabo aka kashe da sunan cewa tsaro, to ana auditing, ana lissafi, kuma a ga inda aka kashe ta nan ta yi aiki ko ba ta yi aiki ba. Amma mu nan haka muke. Kusan yanzu duk wani gida da zaka wuce mai kyau da fenti da komai, sai ka ji an ce ma ai na jami'in tsaro ne. In dai ba soja, to zaka samu ɗan sanda. To kaga wannan zarge-zarge da ake nuna cewa lallai ana zuba kuɗi da sunan tsaro kuma ba a ganin tsaron, to akwai yiwuwar cewa gaskiya wato kuɗin suna yin ɓatan dabo, kuma su manya-manyan hafsoshin sojunan su aka fi zargi da cewa suke yin awon gaba da wannan kuɗi. Don haka ba a ci gaba da bincike, amma ɗauko tun daga shekarar 2015 ma a ce a bincike nawa aka kashe ɓangaren ma wato yaƙi da ƙungiyar Boko Haram, Malam Aminu, za a sha mamaki. Don haka gaskiya muna ƙara ƙarfafa gwiwa a ci gaba da irin wannan bincike, bi iznillahi kuma za a binciko abubuwan ma da ba a mamaki.
Amma misali da muka yi la'akari da wato yunƙurin da aka ɗinka yi a ɗan shekaru kaɗan da suka wuce na batun cewa akwai buƙata a yi wurin neman yin wannan bincike, amma kuma abin bai tasiri ba. Kuma yadda wasu da yawa suka dinga fitowa suna gaya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewa wato shugabannin hukumomin nan na tsaro wato suna amfani da kuɗaɗen da ake ba su domin yin kasuwancin su, sun ma da wannan yaƙi da ta'addancin nan tamkar wata hanya ce na samun kuɗaɗe. Idan ban manta ba, shi kan mai baiwa shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro ya na nuna cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya wasa wajen amince da duk wasu kuɗaɗe da aka nema domin yaƙi ta'addanci da kuma duk batun sayan makamai, amma kuma da an rasa wannan kayayyaki. Amma kuma har yanzu ba abin da ɓangaren gwamnatin tarayyar ta yi da ya shafi a bincika domin a hukunta duk wanda aka samu da yin ba daidai ba ko kuma karkatar da dukiyar ƙasa. Kana ganin akwai yiwuwar cewa maganar majalisar yanzu za ta yi wani tasiri wajen yin binciken?
To ka san Malam Aminu, mafi yawanci duk abin da za a ce ga yana jagoranci na ƙasar nan, wanda za a ce an ware biliyan kaza a ce ai kaza ai kaza, to za ka samu akwai hannu da yawa daga kowane ɓangare. Daga ita misali ka ɗauki kuɗin tsaron, za ka samu daga ɓangaren rundunar soja, daga kwamitin kula da na majalisar dattijai da na majalisar dokoki, daga ɓangaren fadar shugaban ƙasa za ka samu akwai wakilci da dukkan masu ruwa da tsaki wanda ke sa ido kan wannan kuɗin. To aka ce an samu hannu da yawa, kowa ya shigo, to abin da ake ce maka shewara ba. Kowa ya riga ya ci. To don haka duk waɗanda za su sa hannu a tabbatar da an samu nagartaccen binciken, an binciko abin tun daga farko har ƙarshen shi, an gano su suka ci abin, to kuma suke da hannu cikin abin.
Don haka ba su taɓa bari a cewa an tabbatar da an yi wani bincike wanda zai gano hakikanin cewa ga wanda suka fito, saboda akwai abin da ake cewa kabal kabal su wanda ke raɗa su zanne suke zuba ido, kuma duk wani abin yaran sai ne sun dasa wurin suke kuma ta aiwatar da yadda suka dama. Za ga an naɗa kwamiti ko ya je bincike, ana aiwatar da badakala kan kaza, shi kuma kwamitin idan ya je sai ya shiga cikin wancan kwamitin, sai dai a tare a zama ɗaya, kowa iyaka a yanka a bashi nashi. Shi yasa yanzu ga halin da muka samu kanmu, har ma ana ganin cewa kamar yanayin tsaron nan taɓarɓarewar shi ta ma kai ga cewa 'yan bindiga suna so su samu galaba ga su dakarun tsaro na Najeriya, duk ba don komai saboda kuma cin hanci da rashawa da ke wanzuwa, wanda idan aka ware ma abu wanda za a ce ga su na kasan a kai masu su tabbatar da ya je hannun su je su yi aikin da kishin ƙasa, to abun zai zo a hannunsa. Da sun ga abun da suna ganin za su rasa rayukansu, za su gudu, wa'annan wato 'yan ta'adda su zo su samu dama kuma su aiwatar da duk abin da suke su dama. To don haka hannu ke da kwai da yawa, Malam Aminu, wajen cin kuɗaɗe na tsaro da ba na kowane fanni a Najeriya. Shi yasa aka ce a bincike za a ga ba guga ba ruwa.
Wato yasa binciken ba lallai ba ne tasiri kenan ko?
Baya yiwuwa, Malam Aminu, saboda duk waɗanda za su ba da ƙofa a shiga a aiwatar da binciken su ma sun ci, don haka ga fara da abin zai ƙare.
To ina ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi majalisar wakilai ne, inda take tuhumar cibiyar da ke nazari ga sha'anin ɓangaren kiwon lafiya kan wato rashin bin ƙa'idodi na hukumar na tara ba daidai, musamman wajen ɗaukar ma'aikata. Wanda yake shi kan shugaban kwamitin wato kula da ɓangaren sha'anin harkar kiwon lafiya na majalisar ya fito ya nuna kokawarsa, wato Tanko Sununu, wanda ke ɗan majalisar tarayya ne, shine shugaban kuma kwamitin, ya wato nuna rashin jin daɗin sa da wannan cibiya da take da ma'aikata suka kai 300, kuma har an ɗauki ma'aikatan wasu kana wasu jihohi ma kusan guda 10 ba su da wakilci a wannan hukuma. Ya kallaci wannan abu kuma.
To Malam Aminu, ai dama harka ta rabon mukamai yanzu tun daga wanda ke cikin ƙauye ma yake zanne ya san yadda abin yake. Duka abin yanzu ya koma hannun 'yan siyasa. A ƙasa kamar Najeriya babu wata hukuma da ta isa ta sa ido wajen rabon mukamai kamar ita wato majalisar dokoki. Baki ɗaya su ya kamata a ce to duk da su duka ake kashe raba. Ita wannan hukuma ta wadda ake cewa Federal Character Commission, wato hukumar raba ɗaya ta ƙasa baki ɗaya. Kaga aikin shi ne tabbatar da cewa duk wani aiki da ta so da za a raba, kowace jiha ta ƙasar nan ta samu kasanta ya ji hannunta, an bi ka'ida an yi abin nan. To amma me su wa'annan majalisu da ke da kwai da majalisar dattijai ita ta majalisar dokokin suke zuwa suna biyan kuɗi ma miliyoyin nairori a ba su wato abin da ake cewa slot, wato gurabe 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 na aiki duka sai da kuɗin su. Don haka idan aka tashi wanda ke da ƙarfi ya je ya saya da yawa, kaga aka zo rabawa dole a faru wani ɓangaren, saboda ni su ya kamata a ce sun sa ido abin ya daidai, kuma su ke zuwa ta bayan fage suna saya abin suna raba mana yan jigaliyar siyasa ta kuma dangin su waɗanda suke so su zo su mulki ƙasar nan gaba, to duka su suke raba. Wato kaga bara da za a yi ta wannan hukuma wadda ake cewa Federal Character Commission ɗin ita ta samu damar yin aiki ta, saboda ni an haɗe an zama ɗaya. Duka dai kamar abin da muka gama magana ne kan abin da ya shafi tsaron, hannu da yawa ya shigo, kowa ya ja nashi, to da haka bara da za a yi bincike. To ita ma wannan hukuma ta Federal, wato Federal Character Commission, ita ma bara da za ta yi aikin ta, saboda mai manya-manyan hukumi ko a ce zaurika guda biyu da za su sa mata ido ya zama ta bi doka da oda ta yi abin da ya dace, to kuma suke zagayewa ta bayan fage suna yin kafar angulu ga wannan hukuma. To don haka bara duk wani aiki da za a ɗauka Najeriya sai ka ji wannan ƙorafe-ƙorafen sun yi, to saboda a raba an ba shugaban majalisar dattijai nashi, a raba an ba shugaban majalisar wakilai nashi, sanatocin da suke da uwa gindin murhu ko ministoci sun zo su ma sun zuba ido sun zare, ita kanta shugaban hukuma za a zare mata ido ma ta abin da ma bata yi niyya ba. Don haka bara da za a samu raba daidai a wannan hukumar, Malami.
To misali idan ana kamar misali ke cewa babu da za a yi har a samu daidaito a wannan hukuma, kuma ita kanta wannan hukumar kamar yadda ita kanta doka ƙasa ta kafa ta, an raba ta ne domin a dinga yin adalci ga dukkanin al'ummar ƙasa ko kuma in ce dukkanin jihohin Najeriya, musamman akan abin da ya shafi ɗaukar aiki na ma'aikata na gwamnatin tarayya. To idan hakan ba za ta yi aiki, me ya amfanin hukumar kenan?
To Malam Aminu, ai dama da kuma hukumomi da yawa kamar yadda muke tsare zan cewa akwai manya-manyan ofisoshi na gudanar da harkokin gwamnati a ƙasar nan wanda aka samu cewa akwai mutane kuma gurɓatattu wanda ba su ya kamata a ce suke cikin ofisoshin ba suna gudanar da wannan ayyuka, amma saboda dama da uwa gindin murhu ba su da ƙwarewa, ba su da wani nisan ilimi, babu kuma kishin ƙasa tare da su, amma su kuma aka ɗauka aka ba jagorancin wa'annan manya-manyan ofisoshi wa'anda suke jijiya ce ta aiwatar da gwamnati ta gudanar da harkokin gwamnati. To amma ne suna da ɗaurin gindi suke ciki. To kamar ita ma wannan hukumar ne za a zo aka hukuma, amma aka ce a ce wannan hukuma an wato an shaƙe wayarta, kaga ba abin da za ta iya kenan. Kuma manyan da yawa da kuma hukumomi birjit cikin ƙasar nan wanda duk haka suke, Malam Aminu, ba su da wani amfani, amma kawai kullum kuma ana ware musu duk watan duniya ana ware biliyoyin kuɗi ana biyan albashinsu da kuɗin gudanar da harkokinsu, amma ya tabbatar da Malam Aminu ba su da wani amfani ga ƙasar nan. Ba ma ita kanta hukumar ba daidai din ba, akwai hukumomi da yawa ana da su ba su aikin da ga kuma kullum ana cire kuɗi ana biyan su albashi, wanda an yi kira wa gwamnati duk idan tana so ta wato a tattara kuɗin shiga a samu su ƙara yawa.
To ta duba wasu hukumomi da yawa wanda suke birjit, ga tarin ma'aikata cikin hukumar nan, ga daraktoci, ga shugabannin su baki ɗaya, amma ba su aikin komai, kuma duk wata gwamnati tana kashe kuɗi da sunan biyan su albashi.
To yanzu tun da abin ya kai ga haka, kuma wannan magana ta fito ne a dai lokacin da su wato manyan jami'ai ne ta wannan cibiya suka bayyana a gaban kwamitin kiwon lafiya na majalisar, wanda akan wajen ƙoƙarin da ake duk da wato hukumomi, ma'aikatu da kuma sauran ɓangaren gwamnati suke zuwa majalisa domin kare kasafinsu. Shi shugaban ita wannan wance babban darakta ne ta wannan cibiya, Farfesa Babatunde Lawal, ya ce ita kanta wannan cibiya dama an daɗe ba a bin ƙa'idoji na ita kanta dokar raba daidai tarayya. Amma kuma ya tabbatar da cewa kusan shekara 2 har yanzu ba sa ƙara ɗaukar wasu sabbin ma'aikata ba. Amma idan dama ta zo, za su daidaita abubuwan su yi adalci. Kana ganin cewa abu ne mai yiwuwa?
To Malam Aminu, gaskiya dai abu yana da kamar wuya, saboda Najeriya dama duk abin da ke ƙara hasala tashe-tashen hankula da kowa ya ga ba a kamar ba a kamanta adalci. Kowa ya samu dama to zai ƙoƙari ga damar da samu ya juya abubuwa wanda suke na doka, ya juya sai yadda ya ga dama, ya biya buƙatar shi. A daidai lokacin da ya zo zai ƙoƙari ya ga duk wani abun da ya kamata a ce ya yi wanda irin ya taimaki ko mutanen da suka kawo shi ko kuma wanda suka turo shi wurin nan ya biya muradunsu, to zai tabbatar da ko da doka ta hana wannan abun to ya yi shi. Don haka abu ne wanda muke gani yana da kamar wuya. Irin waɗannan abubuwa ma shi yasa za ka gani yankin wannan yanki na haɗa da wannan yanki, wannan yanki na haɗa da wannan yanki, saboda ko misali abu ya zo kamar damar ka ce ya kamata a ce an kawo mutanen ka, to an hana, an nuna cewa ba kai ke da ƙarfin faɗa a ba, wato ƙarfin iko ba hannun ka yake ba, an kawo wasu kuma wanda ake ganin ƙarfin iko ya kawo su suna ta to wannan abu, Malam Aminu, abu ne mai kamar wuya a ce wai an samu gyara ga irin kamar yadda turbar Najeriya take yanzu.
To ina ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi batu ne da aka yi kira ga su kansu ƙasashen kwanci shugabannin ƙasashen duniya da su cika alƙawarkan da suka ɗauka, kuma irin su yi biyayya da shi wannan alƙawari da aka riga aka yanke na samar da wasu biliyoyin naira tun a shekara ta 2009 ga ƙasashe masu tasowa. Wanda ke kuma gwamnatin Najeriya ta yi wannan kiran ƙarƙashin ita wato ministar ke kula da sha'anin harkar muhalli, wato Sharon Ikeazor. To ya kaka lici wannan kira a wannan lokaci?
Taron wato sauyin yanayi yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da Majalisar Ɗinkin Duniya baki ɗaya sa a gaba, wanda ko kwanan nan an gudanar da wani taro kan sauyin yanayin, wanda shi ƙaramin minista na wato ministan cikin gida na harkokin man fetur, wato Timipre Sylva, wanda shi ma ya bayyana cewa sauyin yanayi da duniya ke so ta kawo to ba ƙaramin wato babban ƙalubale da ko barazana ga ƙasashen nahiyar Afirka, saboda me irin kamfanoni da ake kafawa misali masu fitar da hayaƙi su ne kusan ke kawo gurɓatar yanayi na duniya baki ɗaya. Ce to mu kuma yanzu haka ma ƙasashenmu na Afirka yanzu suke striving, yanzu suke ƙoƙari ma a ce wa'annan kamfanonukan ma masu fitar da hayaƙin a ce an ma zo an kafa su saboda a samu ayyukan yi, a samu tattalin ci gaban tattalin arziki na nahiya. To ko ba a zo ba ka zo aka yi ba. Don haka gwamnatocin ƙasashen yanzu haka ƙoƙari suke ba su wa'annan kamfanonuka ma a zo a yi su. To haka ma akwai wani abu mai ɗaura kai kenan. Inda kuma wannan su manyan ƙasashen duniya da suke da arziki suna da wadatar hanyoyi, sai kamata a ce sun zo sun zuba jari, sun zuba, an kawo abubuwa na zamani, saboda mafi yawanci yanzu makamashin da ake amfani da shi wanda bai gurɓata yanayin kusan manyan ƙasashen duniya ne kawai suka mallake shi. Amma duk sauran manyan ƙasashen mu nan da muke kuma da yawan al'umma, duk muna amfani da makamashin da ke gurɓata yanayi. Don haka ga ita Majalisar Ɗinkin Duniya in dai har tana so ta ga wannan mafarki ya cika, an samu wannan sauyi yanayi, dole mu wa'annan ƙasashe sai an zo an tallafa mu. An kuma ba ƙaramin ja ba ne, abu ne wanda yake buƙata a zuba kuɗi sosai, Malam Aminu, sai an jawo sosai ƙasashen mu na Afirka sannan za a iya ganin cewa an samu wannan sauyin yanayi na duniya baki ɗaya.
To wannan kuɗaɗe dai da ake sa ran ko kuma aka yi alkawarin bayar da su sun kai kimanin dala miliyan 100,000 ake magana za a samar, wanda yake kuma su wato ƙasashen duniya, manyan ƙasashe suka yi wannan alkawari tun a shekarar 2009, wanda ke an tunanin za a fara samun wannan kuɗin tun a shekarar 2020. Amma dai a yanzu a wannan taro da ake shirin yi wanda ya shafi sauyin yanayi na wannan shekara, wanda za a yi shi kuma a Glasgow na Scotland daga ranar 31 ga wannan wata na Oktoba zuwa kuma ranar 12 ga watan Nuwamba. Kana ganin wanne irin tsari Najeriya da kuma sauran ƙasashe da suke tasowa waɗanda suke sa ran su ne za a ba wannan tallafin ya kamata su je da shi wajen wannan taro domin wannan tallafin ya zo musu a gajeren lokaci?
To da farko dai, Malam Aminu, ita wato su manyan ƙasashen duniya kamar yadda suka yi alƙawari suna da ƙarfi na tabbatar da sun fitar da wa'annan kuɗaɗe don kawo sauyin yanayi. To amma babban abin da ya kamata ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, misali tunda tana da wakilai, tana da zaure-zaure iri-iri na kowace ƙasa da kowace wakilanta, to tabbatar da ta jawo mutane waɗanda a kowace ƙasa akwai adalan mutane waɗanda aka sani suna tsantseni, suna da gaskiya, to a ɗora masa jagorancin wani abu. Saboda mu babban ƙalubalen da za a fuskanta dama inda ake samun yawan gurɓatar yanayin daga kamar nan yankunan mu na Afirka sai kuma wasu yankuna na ƙasashen China inda ke da Wato kamfanoni wanda su ma har yanzu suna amfani da kamfanoni da ke hidda hayaki wanda ke gurɓata yanayi. To mu dai kawai mu inda za a samu matsala nan ne Afirka, ya zama da cewa duk mutanen da aka ɗora wa jagoranci, aka kawo wannan maƙudan kuɗi aka damƙa masu don tabbatar da an yi abubuwan da ya kamata su yi, kama daga shi samar da makamashin ma yanzu wanda bai gurɓata yanayi, a tabbatar da an kafa su, an yi abin da ya dace, ba a sace kuɗin ba. Saboda wani matsala da ke da kuɗi, ita Majalisar Ɗinkin za ta iya ware kuɗin da turo da su, in dai ta damƙa wa'annan kuɗi ga gwamnatocin ƙasashe, to tabbatar ma Malam Aminu za a samu matsala. Saboda me? Su gwamnatocin ƙasashen za su kirawo mutanen su wanda suka ganin sun musu wahalar siyasa, su damƙa masa shugabancin wannan abu. To kuma mafi yawancin mutanen mu ana zargi da ana yin kwance magirbi da dukkan abin da ya shigo, wanda aka ce ga ya shigo da wata ƙungiya ta ƙasashen duniya ko ya zo daga zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, kawai sai a ɗauka to ga wata dama nan ta zo, kowa ya azarta kanshi da wannan kuɗi. To a tabbatar cewa an kafa hukumomi na musamman da za su sa ido sosai a tabbatar da su wannan kuɗi ba a awon gaba da su ba, don ganin cewa an samu wannan sauyin yanayin. Amma in dai ba haka nan ba, Malam Aminu, to ko yanayi zai ci gaba da gurɓacewa, musamman ma a nan nahiyar mu ta Afirka.
To Allah ya sauke. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na sharhin jaridu na wannan safiya. A madadin shi bakon namu yau, wato Yahaya Hassan Iyatawa, wanda ga muku ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne yau da kullum. To Yahaya, muna godiya da lokaci da aka ba mu.
Madalla, Malam Aminu.
Yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda can ma zan haɗa ku da wasu 'yan jaridan don su mana ƙarin haske da kuma ilmantarwa kan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka nake cewa kasance tare da Umar Faruk Musa Idon Mikiya kashi na biyu.